Haka inda yake idan ka sa shi a kasuwa, saboda baya nisa da gari. A babu za ka iya samun naira miliyan 30, miliyan 32. Shakka ba na yi kuɗinsa. Sannan ya buga takardan, ya an sa an je gidan shehu, an sa stamp, komai complete, ya ɗauka ya bani. Kaga ikon Allah kenan ba? Sirrin da nake da shi ban ɓoye al'umman mutanen duniya ba, ban ɓoye al'umman mutanen duniya, na ba su. Allah ma yana bani waɗanda suna da shi, wanda ba su da hasada, ba su da kirta, su ma suna bani. Na gode wa Allah, alhamdulillah wa shukr. Koyin belbela wanda ya fashe, ya kyankyashe, ya cire 'ya'yan, da yaron belbela wanda ya mutu amma a saman bishiya, shi nake so in ba ku mafita. Idan baka yarda akwai kuɗi, aikin kuɗi ba, in kai wannan za ka yarda akwai aikin kuɗi. Idan na ce aikin kuɗi, ba wai aljanu su ɗauko su kawo ko kuma a ringa cewa kuɗin ka zai na ƙaruwa, ba ta wannan ba fa. In ka yi shi Allah zai baka. Ko da baka da jari, Allah zai aiko ma wanda zai ji tausayin ka. Wannan mutum biyar na yi wa aikin nan. Mutumin farko zakka aka bashi. Zakkan da aka bashi wannan shekaran, shi ma ya tana da zai cire zakka, tsaba Allah ya hore mu. Na biyu ɗan shuwa ne, yana Gashuwa, shi ma na mishi wannan aiki. Shi ma yanzu control yake ba mutane tonon borehole, noma. Kaga ikon Allah ba? Na sake yi wa wani yana Biyu, shi ma Allah ya bashi wadata yanzu. Ɗazun nan kafin mu yi sallan azhar mun yi waya da shi. Ya ce kan Iveco ɗaya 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 guda huɗu ya siya yanzu. Kan Iveco, idan an ce Iveco, irin manyan motar tankin nan masu ɗiban man fetur, ya siya kai guda huɗu sabi dal. Mai gida, babu ruwan Ubangiji, kawai wanda ya bi shi, shi zai yi wa. Ko kai Balarabe ne, in baka bi Allah ba, babu ruwan shi. In kai bakin fata ne, in ka bi Allah zai yi ma. Allah bai da bambanci. Mu ne muke da bambanci saboda ba mu san me muke yi. In ba ka ba, rai bai kamata yi bambanci tsakanin rai da rai ba, bai kamata ba, bai kamata ba. Mai gida, ba zan baka dogon misali kuma. Kaga wannan yanzu na wani ne zan haɗa. Kaga wannan yanda yake haka yanzu, in bai ba miliyan 1.5 ba, ko sallama ba. Tun kafin a kawo kayan nan ya tura, saboda ya yi imani da Allah, ya san an yi zai. Wannan da wannan za ka haɗa ka daka. In ka daka shi ya faffasu, ya daku, sai ka shanye. In ya bushe, ka sake daka ka shanya. Sai ka nemo dodon koɗi, wani sun ce dodon gwari, guda 36, adadin kaharu, shi ma ka daka, ka zo ka cakuɓa da wannan, ka shanye shi. Mai gida, idan ka gama, me za ka yi? Alif lam za a rubuta maka da farko har ƙarshe, kafa 1200. Suratu Yusuf kafa ɗaya. Mimun ɗin da yake ciki, don Allah ka saka adadin abun da kake so Allah ya baka, ɗaya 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 ɗaya, Suratu Yusuf duka. Ga sunan ka fa, abun da kake so Allah ya baka za ka saka ciki. In ka saka duka ka gama, ka wanke ruwan rubutun, ka yayyafa mishi, ka shanye. Mai gida, idan ya bushe, don Allah ka ɗauki karen ka sa a wuta. Billahi allazi la ilaha, za ka san akwai ikon Allah. Za ka san Allah shine mai rahama. Za ka san Allah shine mai bayarwa. Za kuma ka san Allah ya she yana da shi, yana da iya sarrafa ɗan adam wa ɗan adam. Kaɗan ka ɗauka ka sa wuta, ko kai ɗan kasuwa kai, ko kai fakiri ne, in kai sai Allah ya haɗa ka da wanda zai share ma hawaye. Saboda kaga wannan, in har ya karɓe ka, in kuɗin shi ya fara zuwa, ba zai zo da kaɗan kaɗan ba, zai zo da yawa. Haka zalika idan ya dawo da yawa, babu hau, babu wani tashin hankali, babu wani matsala. Zai zo ne confirm, ba zai saka wani matsala ba. Haka zalika kaga rayuwa yanzu, idan mutum ya yi kuɗi, za a ce kaza kaza, ko a tura ma ɓarayi. Allah zai tsare ka ne, ba ɓarawon da zai yi ma ta'adi. Mai gida, ka saurari bidiyon nan. Zan fayyace muku, zan sake yin magana, amma yanzu na yi baƙi daga nisa suka zo, zan gaishe da su, sai in kai su masauki, sai in zo continue na bidiyo ɗin ƙarasa.
Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya samu bidiyon nan, dan Allah, ba dan komai ba, dan Allah ne ce ka yada, mutanen arziki su samu su masu amfana da shi, yana da kyau. Allah ya samu dace. Zan sake maimaita.